Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya jaddada aniyarsa ta ci gaba da ayyuka don amfanar da al'ummar jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yau da ya karɓi shaidar samun nasarar zaɓen gwaji da Matashiya TV ta shirya tsakaninsa da Sanata Barau I Jibril tsawon mako guda. Gwamna Alhaji Abba ya ce nasarar da ya samu za ta zamar masa ɗan ba wajen ci gaba da gudanar da ayyukan da yake yi, musamman a ɓangaren ilimi, lafiya, hanyoyi da dai sauransu.
Amma dai kamar yadda aka faɗa, mai girman gwamna ya ci zaɓe da rinjaye mafi girma, ba wai rata ya bayar ba, ya ninka, ya ƙara ninkawa, ya ƙara ninkawa. Saboda haka wannan abin alfahari ne a gare mu, kuma abin jin daɗi ne, kuma wannan abin yana nuna cewa ba shakka, kamar yadda wanda ya faɗa, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Kuma insha Allah muna yi wa al'ummar jihar Kano albishir cewar wannan abu zaɓen da suka yi ko kuma wannan abin da aka gudanar a wannan lokaci zai ƙara wa mai girma gwamna ƙwarin gwiwa domin ya ci gaba da ayyukan alkhairi, musamman ɓangaren raya ilimi, ɓangaren bunƙasa harkokin lafiya, bunƙasa harkokin noma, da gina tituna, samar da ruwan sha, inganta harkokin kasuwanci da dukkanin abubuwan da girma gwamna yake yin sa a halin yanzu, wanda su ne suka sa al'umma suka yi amanna da lokacin da aka zo yin wannan zaɓen suka ba shi wannan ƙuri'un nasu. To in Allah ya yarda, wannan zai ba da girma gwamna ƙwarin gwiwa ya ci gaba da yin waɗannan abubuwan, da yadda idan zaɓen 2027 ya zo, al'ummar jihar Kano za su fito su tabbatar da wannan zaɓen na gwaji da aka yi a matsayin zaɓe na gaske.
Gwamnan, wanda ya samu wakilcin hadiminsa Alhaji Salisu Yahaya Hotoro, ya ce sun yi matuƙar farin ciki da samun nasara a zaɓen. Ya ce wannan ya nuna al'ummar jihar Kano suna tare da gwamnatin da kuma amincewa da yadda take gudanar da salon mulkinta. Ya gode wa Matashiya TV bisa shirya zaɓen, wanda hakan zai ƙara ba su ƙwarin gwiwa da zaburar da su don ci gaba da gudanarwa da al'ummar jihar Kano ayyukan ci gaba. A yayin jawabin, shugaban Matashiya TV Alhaji Abubakar Murtala Ibrahim ya bayyana cewa sun shirya zaɓen ne domin jin ra'ayoyin jama'a don bayyana wanda suke so ya zama gwamnan Kano a babban zaɓen 2027 tsakanin Sanata Barau da Gwamna Abba. A cewar sa, ba ɗaukar nauyi aka yi ba wajen shirya zaɓen. Matashiya TV ce ta ga dacewa ta shirya don ji daga al'ummar Kano wanda suke muradin ya zama gwamnan jihar Kano a 2027.
To wannan zai sa wato shugabanni su zage damtse, ya kuma ƙara wa mutane, wato a ƙara baiwa al'umma dama wajen ganin sun wato bayyana ra'ayinsu lokaci bayan lokaci. To dalili kenan da yasa aka shirya wannan wato zaɓe, kuma yadda aka tsara shi da kuma yadda aka gudanar da shi tare da tantancewa, sai mutanen da aka tantance waɗanda suke 'yan jihar Kano, waɗanda duk ƙuri'un da aka kaɗa babu wanda aka irga ko na zagi ko wani abu da ya saba daga abin da aka ɗora a kai. Iya waɗanda aka ce wane ko wane, daga waɗannan ba a ƙara ba, ba a rage ba, su aka irga kuma aka sanar. Domin lokacin da aka sanar, dukkanin abin da aka yi kai tsaye muke yi, ana gani. Mutum yana jefa ƙuri'arsa kuma ana irgawa ana gani, ba tare da wani abu da za a iya cewa ko an yi son zuciya ko kuma wani abu makamancin wannan ba. Alhamdulillah, wannan zaɓe da aka shirya shi ba tare da mun tuntuɓi kowane ɓangare ba, ko ɓangaren gwamnati mai ci ko kuma ɓangaren Sanata Barau, ba wanda muka tuntuɓa. Mu muka shirya shi domin mu ga menene al'ummar jihar Kano suke so.
Ya ƙara da cewa wannan ne karo na farko, kuma Matashiya TV za ta ci gaba da shirya makamantan irin haka tsakanin 'yan siyasa da kuma kamfanoni. Shi ma a nashi jawabin, manajan tashar Matashiya TV kuma shugaban da ya jagoranci zaɓen ya kuma sanar, Dr. Ashir Tukur Inuwa, ya ce an tsara zaɓen ne yadda ya kamata tare da bijiro da salo wanda ba a saba ganin haka ba.
Ɗauka demokradiyya daman kamar aba ce da ke girmama ra'ayi na mutane. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai abin da ake nufi da adawa ta siyasa. To ni inda na fuskanta a adawa ta siyasa ba wai shine a ji ta zagi ba, ko kuma kawai a'a wannan shine shugaba kawai ba na son sa saboda ba jam'iyyar mu ɗaya ba, saboda watakila baya mun abin da ke so ni karan kaina. Ba haka ba ne, wannan ba adawa ba ne, hauka ne. Adawa shine ta yaya wannan mutumin da yake shugabantar mu.
Waɗanne irin hanyoyi za mu biyo watakila mu ga cewa ya ƙara inganta abin da yake yi a kai.
Ya ce an shirya zaɓen da aka yi na tsawon mako guda, kuma aka sanar a ranar Lahadi 12 ga watan Oktoban 2025. An da ya gudanar da zaɓen ne na tsawon mako guda, wanda aka fara daga ranar 4 ga watan Oktoban 2025 kuma aka kare a ranar 11 ga watan, sannan aka sanar da sakamakon a ranar Lahadi 12 ga watan na Oktoba. Taron ya gudana ne a harabar Matashiya TV da ke Kano a yau Talata, inda ya samu halartar wakilan gwamna da sauran manyan baƙi. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.